Kisan mummuke kaman yaya?
Aradu ko. Na ce ki musu kisan mummuke aradu.
Wai to na yi yaya?
Kai, haba sarkin kiɗa. Wai na ce, zo ki ji. Aradu ko.
Shi yasa ake ganin Fulani ba su da wayo, amma mugaye ne.
A to mu, ba mu, ana.
11.
Sai wanne?
12.
Sai wanne?
Ƙarfe 1.
An yi ma Hausawa wayo, karya ne sai 13. Ka taɓa gani ana irga wuce ɗaya? Daga 12 sai a yi sallace?
A to daga 12 ba sai ƙarfe 1 ba?
Ka koma ka yi lissafi da kyau.
13, to 13 shine.
Daga shi ba.
14.
To, shi ne muce sha Isiyaku.
To ai kai matsalan gari fa ɗaya ka sani a Najeriya.
Wai ya gaya maka?
To da ina da ina ka je?
Garinmu, garin mamanmu, garin kakanmu, garin 'yan uwanmu.
Duk ba gari ɗaya ba?
Duka danginmu, garin waye, duka akwai na akwai mutanenmu. Kar ka ɗauke mu jaki ba, ko dai muna ci biredi wuna, bai ji suga ba.
Kai mun Hausa, kai mun gwari-gwari, amma ka rinƙa mun, kana mun magana a harhaɗe.
Ina nufi ba. Ranar da mamanmu ya haife da mu, ranar an yi sallah Malam Garba ne mun zo duniya.
Wai Malam Garba?
Magariba? Sallah Malam Garba muna.
Magariba za ka ce, sallan magariba.
To ba Malam Garba ne na kira sallah din ba? Malam Garba ne na kira sallah.
Yanzu masallacin da za a yi kiran sallah shikenan Malam Garba ne?
To Malam Garba ne mun sani, kuma sunan sallah kenan, shi ne mun ce sallah Malam Garba.
Kai duk ka ma sallolin da ake yi?
Eh?
Duk ka san sallolin da ake yi?
To na sani biyar, amma uku ne muna yi.
To da wanne da wanne?
Da na tsakiyar dare, da na rana ya fara, da rana ya fara low. Sauran ranan ba ma yin shi, wallahi ba ma yi, Allah gaskiya.
Ka ji ba? Aradu dai gwari, aradu gwari banza ne.
Zai yi isha, zai yi azahar, zai yi la'asar. To sauran kuma da asuba da magariba fa?
Suna yayin dare ya yi akwai bacci, ba za mu iya yin shi ba. Kawai sai mu yi haƙuri da shi.
Aradu gwari banza ne, to ya gyara sallan shi.
Kai, ka ce me?
Na ce gwari banza shi aradu.
Ka bi hankali ba. Allah na ji tsoro da kai ba, ka bi hankali wallahi.
To idan kuma gwari ba banza ba shi.
Allah an kana ji rikici mu shiga ciki. In ka ci ubanmu, ai akwai ajiya shi ma ya rama da mu.
In ka isa ka tashi ka zo mu shiga ciki.
A'a. Yau yaushe, yau yaushe ne?
Yau Asabar.
Ba na yi rikici ranar Asabar, in kai shegiya ne ka zo ranar
To baka isa ba ka tashi ni kuma.
A'a.
Na ce ya tashi aradu.
Tsaya mana. Shi kai baka gane kansa ba.
Aradu ni hankali ne ba a sa maka rana aradu. Ni ko da yaushe tashi hankali nake.
Ka yi haƙuri. Yanzu aka yi rikici wani abu ya lalace a gidan nan, wa za a tambaya?
To,
sarkin gida.
To, ni ai za ku jawo masifa.
Ka gani? Ba wai na ji tsoron rikici din ba ne fa. Ni ba na so a yi yau ne. Amma ka bari gobe a yi.
To, shikenan.
Zan kawo.
Ina bin ki bashi aradu.
Zan kawo muku wata gulma.
To, gulma me?
Na shiga wani haɗari.
Haɗari? A mota ko a jirgi?
Na hau saman bishiya.
To, Dakata, dakata.
na tashi faɗowa.
Ka ji ya shiga cikin hadari. Ya hau saman bishiya, ya hau saman bishiya da nasa da hadari. Ai, ko kusa ba ba su haɗu ba.
Ai, malam an yi kusa. Tun da Bahaushe ya ce wanda za shi sama ya taka leda.
To daga saman bishiya kawai sai hau hadari, haka ake yi.
Ba hadarin.
Wanda ya hau sama leda kuma fa?
Na hau bishiya ma ta kana faɗo.
Ka mutu.
Iya?
Ka mutu.
Aradu ko.
Ina so ku goya mun baya ne.
A goya ka baya?
Eh, a'a.
To tashi ka.
Yawwa, wannan ne zai goya ka.
Ku goya mun baya.
To mu goya ka baya, to shi ne ga baya mu goya.
To ku taya ni so, ku taya ni son abin da nake so. Bahaushe.
So abu da kana so. Eh. To ya za a yi wani ya so abu da kana so?
To, yanzu kai kila, yanzu gwari yana sha wannan abu, me yake da suna?
To wai ba mahaukaci ba. Ya za a yi wani ya so abu da kana so?
Ni ne mahaukacin?
Kana da mata?
Ka tsaya ka ji.
Kana da mata?
Tana gida.
To ina son mata.
Yawwa!
To ba kana so abu da nan?
Ya zai ce ina son matana?
To ba ke kika
ce ka ce a so abu da kana so.
Ka tsaya ka fuskance ni.
To muna ji ku Hausawa.
Yawwa.
Ni.
Mu da ku.
Da ni da ku.
Duka ɗaya ne.
Duka ɗaya ne ko?
Makoci da makoci.
To akwai abin da nake so, shine nake so ku taya ni roƙon Allah akai.
Yanzu ne ka yi bayani.
Yawwa.
Mu taya ka roƙo guri Allah.
Yawwa.
Shi ma ya gan dama ne zai ansa.
Yawwa.
To.
Ka san abin da nake so?
Me ya za mu sani zuciya mu da ku ba ɗaya ba?
Ka san ƙaramar hajiya?
Ƙaramar hajiya? Eh. Wanda bai nuna ba sosai.
Yawwa!
Me ya faru?
Wayo! Ai ta shiga zuciya na.
Buɗe in gani.
Me zan buɗe?
Ka ce ya shiga zuciyanka, buɗe mu gani.
Aradu buɗe. Ina zuwa mu gani.
Ka buɗe mu gani mana. A'a, ba Ban da rikici amma yi dambe.
To ai yawa, eh to shine ai.
Mu ba ma so rikici ba amma dambe.
Kai ka san abin da ake nufi da shiga zuciya?
Ah, mu ba mu sani.
Abin da kake so sosai ya shiga ranka ya zauna a cikin zuciyanka shine ake cewa ya shiga zuciya.
Kana nufi kan da ƙarami ajiya na yi soyi soyi.
Yawa!
Hajiya sawa. Ya ganya ne.
Ba soye soye ake shewa ba.
Soyi soyi na
Ana soyayya.
Soyayya ake shewa.
Ai Hajiya karama Samira.
Eh, ƙarami ce nan ba.
Ta kira ni ta zaunar da ni.
Aina.
A cikin gida.
Wanda ka ko falo.
Ba falo.
Ayya na so wanda ka.
Wayo, ka tsaya ka ji.
Amma dai mai ƙarya bai ji daɗi ba.
Abba, sarkin gida ta ce sarkin gida ina son ka. In ba aure ka ba zan mutu sarkin gida.
Hajiya ƙarami.
Ta zauna tana kuka, ta durƙusa ta riƙe kafata. Tana sarkin gida.
Ina sarkin gida?
Daga nan.
Abokin ƙaryarka ya mutu a rana.
Kai.
Abokin ƙaryarki ya mutu.
Ni ba ma Ni ana neman original, kana neman gologoji.
Wannan ya riga ya fi ƙarfin ki a rana.
Wa. Kamanya.
Abokin ƙaryar shi ya mutu.
Kai, ni ba ma wani ne damuwa na ba. Kai ana neman mata kulukuti kana neman Belgium.
Kana ji?
Sannan ku katin banza.
To.
Me kake cewa kai? Wani labari kake ɗaukowa can? Kai ma wani labari kake ɗauko? So soyayya har da dafa kafanka ba ku jin kunya? Kalle ku dan Allah.
Mata na nake magana.
Ah, ka gaskiya ne.
Kalle ku ba ku jin kunya?
Ki faɗa gaskiya.
Ku kalli tsaleliyan yariyar nan kai kalle ka mana.
Ina jibi ka
Yariyar da ka isa ka haife ta ma? Eh?
Allah ya hana auren hakan ne.
A'a. Haka za ka gaya min? Kai kwata-kwata ba kunya gare ka ba. So duk abin da ya fito daga bakinka ni ba zan ma yi mamaki
Ai ba a ce dan ka girma kakka aure karamar yarinya ba. Kai kake jin tsoronta. Gidanta ne?
To shi kenan.
Ko Zara ta gaya mun haka? Kai ruwana. Ai kai.
Kai malam tsaya. Wai me kake takama da shi ne? Kullum a ce ba ke ba kai ne da gidan ba kai ko kuma bari ka ji malam. Nan da kwana 7. Kai na kosa kwana 7 yayi. Ka je ka tattara ina ka ina ka koma kauyen nan da ka fito.
In kwana 7 yayi mutuwa za yi?
A tafiya za ka yi daga gidan nan.
Me ya faru waye zai zo?
Tafiya.
Ai ya tilas kuwa.
Wa zai zo? Kai baka san wa zai zo ba. Zara za ta dawo gidan nan.
Zara?
Kuma za ku bar gidan nan tana zuwa ku kuna tafiya.
Dan gwari. Dan Fulani.
Duk abin da kuke faɗi na ɗauke shi a waya. Tana dawowa garin nan.
Ba ruwanka ko?
Tabbatar zaman ku ya ƙare.
Ka gani ka ja
Ana shigowa kuna fita. To idan za ku ci wani daɗi ku ci shi tun
Dala ni bai shiga Dala yi haƙuri dala. Ni wallahi ba zai kara ni gulma da na yi da ni wallahi. Ni wallahi ban yi gulma da.
Ai na riga na faɗa. Na ji a cikin gidan nan an san An san munafukai a cikin gidan nan.
Munafiki ne. Munafiki ne ai.
A rato an san munafukai a cikin gidan nan.
A banda kai munafiki ne ma a ciki. Ranan nan ka zo ka bi ni ɗaki kana taro ko na kace ai banda kai a cikin magana fitsari ai ga wanda yake tasa ga wanda yake zuga dan gwari a banda a wajen fitsari an yi haka ko ba a yi haka ba.
Dan Fulani.
Munafukai dukan ku kuna cin naman junan ku.
La ilaha illallah.
A jaji banda tono tono.
An girma ba a san an girma.
Dama Bahaushe ya yi gaskiya. Ya ce duniya ya zo ƙarshe amma ba mu ga ta nan ya fara lalacewa.
Gashi nan ta ne fara lalacewa.
Dan ma wani daɗi za ku ci to za ku ci. Ka dawo nan.
Ba wanda ya isa ya hana mu.
Ka je ka tattara kayanka saboda gidan nan ko za ku bari nan da kwana 7.
Hajiya.
Kwana 7.
Kai Kai kake jin tsoro.
Na za ki ke. A radu babu inda.
Kwaran kwatsa dubu.
Me ka taka?
Kwaran kwatsa dubu in kin ga na bar gidan nan mutuwa ne aka zana makara.
Kin ga ƙyale shi ya gama kuran da cika baki.
To.
Gida kaman ka bar shi ka.
Ke ba daga makaranta kika zo. Ya kariya ce ba daga makaranta.
Amma dai gidansu ne. Gidansu ne ko? Tsofaffin banza mutanen nan kai. Lallai bari Zara ta dawo. Ita take ja mana duka wannan abu ni na kosa mata ya wannan mutanen sabi a kamun wanda zan iya musu yanda na ga dama. Sai dai in ce yinan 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 ba wanda ya sai daga min murya. Yawwa, to kina ji na yanzu?
Ina jin ki.
Ai saura kwana 7 Zara ta dawo.
Sosai ma.
Wayannan tsofaffin uku ina so in ba su wahala. Amma kin san me za a yi zo ki ji.
Shi yasa nake son ki antina.
Ni ce fa.
Wallahi kin yi su.
Ni ce fa.
Hakan ne daidai shine maganin su.
Ko ba ni bace?
Gaskiya ne.
Ke dai ki zuba ido ki kalla.
Dan haka tugunan naki da makirci ni ma nake ƙoƙari na haddace shi duka gaba ɗaya.
In kika koya zaman duniya zai miki daɗi wallahi.
Gaskiya ne wannan.
Ni barin Hausa.
Aji kin ce kina nema na.
Eh, tabbas ina neman ka saboda akwai wasu abubuwa da ina so mu yi magana a kai.
To.
Da ya danganci maganan gidan nan da zaman da ake yi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Na zauna da 'yar uwata kuma mu yi magana akan yanayin zaman gidan nan gaba ɗaya duka.
Gaskiya ne.
So zaman dai ba bai yi ba, amma ni na zo ne saboda in ɗan gyaggyara wasu abubuwa da ni na ga a gani na bai yi min ba.
Gaskiya. Da abin da yake ɓatacce in aka gyara ai a samu salama. Ko ba gaskiya ba? Ni ma na samu hutu wallahi hajiya. Yawwa.
To shi yasa na ce a kira ka saboda kai ne sarkin gida.
Sosai.
Kai ne da wuka da nama a gidan nan.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Shi ne na ce bari in kira ka.
To.
Ina son ka sani kuwa, idan ko za ka yi duk abin da nake so, to za ka ji daɗin zaman gidan nan.
Hajiya, me ba zan yi ba? Ai yau ko goya ki kika ce a yi, wallahi kullum sai na goya ki. Yau ba wai in bi bayan ki ba. In cewa kika yi kullum sai na goya ki a cikin gidan nan, ko na sun koya ki hau bayana in miki doki doki irin na yara. Shi za a yi miki a gidan nan.
Yawwa to.
Ai abin da ya Hajiya Zara, ai shi yake kuma tunda ba Hajiya Zara, Hajiya Zara kanwarki ce. Uwa ɗaya uba ɗaya. Ke kika ja nono, ba ki mata mugunta ba. Dan nonon da kika rage mata ya fi jarka ɗaya da rabi. Eh, ai ba ki ja da yawa ba. Hajjaja Makkatul Munawwara. Sai wannan yarinya kuma da aka kawo mana, Bilkisu. Ita ce ita ma yanzu ta zo tana wani ɗan ɗaɗɗaga kai, tana wani ɗaurin ɗan kwali ya zo gaban goshi.
Kakka damu.
Yawwa hajiya.
Me yasa na gaya maka ni na zo in gyara zaman?
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka
Ai tun kamun shigo gidan na san me ke faruwa, kuma ni ba gamsu da haka ba, shi yasa.
Yau ni dai ba ni da laifin komai.
Idan ya gyaru kai ne, idan ya lalace kai ne. Shi yasa na kira ka na ce mu yi magana.
Da ni duk abin da ake so ruwan sha ne. In ka ɗebe ni ka sha ni zaka ji sanyi.
Na ji daɗi haka.
Yawwa.
Yanda na ce da kai haka za ka yi.
An sha Allah hajiya.
Shikenan.
Yawwa. To wato hajiya, akwai damuwa guda ɗaya bata kai biyu ba. Kin ga dai muna da iyali. Mun baro garuruwanmu. Muna nan muna aikin nan. Wata ɗaya, wata biyu, sai ma a shiga na uku ba a bamu kuɗin mu ba.
A'a.
Babban abin da ke damun mu kenan.
A to ya kamata ta baku saboda kuna da iyali ai.
Gaskiya ne.
Amma kakka damu.
To.
Yanzu da na zo za a biya ku albashinku kan kari.
Alhamdulillah.
Kuma za a kara mu.
Alhaji mai sallah hajiya. Kai, ai shi yasa aka ce ko kura tana tsoron dan uwa da dan uwa. Tsakaninki da Hajiya Zara uwa ɗaya uba ɗaya, kuma na san baki mugunta ba. Ai wajen shan nonon nan kaɗan kika sha. Na tabbata kin bai mata ya fi jarka ɗaya da rabi. Allah ya biya buƙata.
Amin.
Allah ya saka da alheri hajiya. Ai in dai aka yi haka, duk abin da kike so inda kika taka ni zan sa riga ta in goge dan ba mai shiga sharafanki.
To shikenan, kana ji dama da na zo na shiga store ɗin nan na gan shi wani buji-buji kaman ba mutane ba ne suke zama. Yanzu so nake ku je a shashshare wurin na fito da duka kayan nan. A yi mopping, a gyara ko ina a maida su.
An gama. Ai abin da kike so kina faɗa kafin numfashin ki sauka an aiwatar. Hajjaji Baitullah. To na gode. Na baki lafiya. Na baki lafiya. Madaran ma yanzu mu da hajiya bata taɓa mana doka akan kayan abinci a gidan nan ba. Kai.
Alaikum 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 alaikum. Kai. Kai. Eh?
Ina zaka?
A'a. Yo gurin ki na zo mana.
Zauna nan.
Yawwa.
Kai, wanda ma da ka zo.
Haba Allah. Ke da kika shiga ina ta neman ki, ina rasa ina kika shiga.
Ka san dan gwari yana wancan babban gate na farko.
Eh ƙwarai, na ai na wuce shi na gan shi a can yana zaune.
Kaga wannan gate din yara wani sa'in suna ta faman taɓa shi ne yasa nake zama a nan, ba na son hajiya ta surutu.
Kuma kashi ya ce yau baya son surutu a rami. Tunda zai zafi ya ce yau baya son surutu a cikin gidan nan.
Ba wannan ba. Ka san dai madara. Sai ka ga damuwar da zaka zuba. In ma shayi zai zama koko.
Eh ƙwarai da gaske. Yau ai ke san wani abu ne? Yau ne a cikin gidan nan da madara yana rinjayar ruwa a ciki. Haka nake shan shayi na, ko ba gaskiya?
To yau da kyar aka ban na saba cokali uku.
Don Allah ki bari.
Allah kuwa, wai hajiya ta ce ai kwalamin kwalamin.
Yo, a kalames. Ya ce wai ya karanta a kalames.
Eh, wai ai kwalamin kwalamin. Saboda wai abun yayi yawa.
Kaga bari ka ji. Kaga da Inyamur da Bayarabe yau in ya zo waje ina aiki shi kadai, sai ya ɗauko babansa, babarsa, kanwar baban, kanwar babar, dan wa, dan ƙani, sai an taru duk sai sun kori Hausawa.
Ai sai yi handama da babakere.
Yawwa.
Kwarai kuwa, amma mun Fulani muna so ne kowa ya samu. Amma ke kika faɗa ba ni na faɗa ba. Ya ƙwarai da gaske.
To ai duk ɗaya ne. Yanzu ka bani shawara. Kaga dai ni ne sarkin gida.
Ya ƙwarai da gaske.
Kuma mu 'yan gado ne a gidan nan.
Kwarai da gaske.
Wanne mataki ya kamata mu ɗauka? Ku Fulani kun iya mugunta.
Yau mataki ni da ma kina ji ko? A radun Allah tun da na ga an ya shigo na ce to akwai abin da zai faru, amma ba zan faɗi ba sai ya kasance a radu. A ƙwarai da gaske. Yanzu ya fara kasancewa, wannan na ɗaya kenan. Abu 12 ne zai kasance a cikin gidan nan. Yanzu ɗaya ya faru.
Abin da nake so da kai, ai ni da kai.
Ya ƙwarai da gaske. Da tun da taya ne ko ba gaskiya?
Ka gaya mu wanda hanya zan mutum, ni ina cikin gida ne, kai kana wajen motoci, ni me ya kamata in rinka?
Kisan mummuke.
Kisan mummuke kaman ya?
A radu ko. Na shaki musu kisan mummuke a radu.
Wai to ne yaya?
Kai, aba sarkin gida. Wai na she. Goki. A radu ko.
Shi yasa ake ganin Fulani ba su da wayo, amma mugaye ne.
A to mu ba mu ana barin mu a cikin baya ba, amma idan muka bada shawara a radu kuma ki gwada wannan shawarar ki gani. Za ki sheni na faɗa miki a radu.
Kuma baka sani ba.
Ye?
Ai yanzu manya ma a ƙasar nan ai Fulani.
Ah, domin kina ji ko? To ko lokacin da Sardauna ya zo da sunan Fulani aka kafa shi. Wannan idan aka je makaranta aka dawo sai a shi a dama ma yaro firamare rai. Kana ji ko? Firamare rai ake cewa.
Shine firamare.
Yawwa! To kana ji ko? Shi kuma shi babban na sama. Wannan makarantar na sama daga kaga wannan firamare rai.
Eh, sai secondary.
Yawwa! To shi kuma idan aka yi lokacin mu kuma mun damu da kiwo. So har sai iyaye mai ce to tunda mun gama firamare rai kuma yanzu wannan babban shi kuma ya za a yi? Sai ya ce to abinda za a yi daga an tashi har ya sai a ɗaura shi akan wani ɗan ƙaramin katanga da ke na makarantar. Sai ya ce bari in duro. Ya ce ka gane sakani yana ɗauka shi ya ɗaura sai ya ce sakani in duro a babba.
To amma duk da haka ai a duniya ba a taɓa yin wawan mutum irin Bafulatani ba.
In ji waye? To babban wancan kuma idan kin gama wannan sakani in dire. Kina ji wancan babban me sunan shi?
Jami'a.
Yawwa! A radu shi ma da sunan mu saboda ka samu akwai girki, akwai noma, akwai kiwo. So idan aka zo kana zuwa za ka tafi sai a ce to maza a yi maka miya mai kyau.
Shine jami'a?
Jami'a. Miya irin mai yau ina irin namu na namu da sauransu. Sai jami'a. Jami'a maza kana ɗiban girki kana sha kana jami'a, to kana gama jami'a kawai sai ka tafi makaranta wancan babban na san sama.
To amma me yasa ku kuka fi son lemo ja?
Fanti kenan zaki she.
Yawwa.
A radu jo inda fanti. Ki samu buredi. Kina ji ko?
Fanti ko fanta?
Fanti wannan jan da ya jaja wurin da ya nuna.
Shine ai fanta din.
Yawwa aradu. To idan ka same shi aradu to amma ai idan kika duba jikin mu da ni yanzu guda ki gano.
A'a.
Ya.
Ai halitta ba ɗaya ba dama.
To ya samu duk abin da yake, duk abin da ya nuna muke buƙata, kana ji ko?
Nunan ne.
Kwarai da gaske, ko madara ai ba a dafa shi ba, mu ku muke gamo da babbai da aradu.
Ye?
A ƙwarai da gaske, ai mutum yana kai ni ba idan zan sha madara har sai in sa baki na a nonon saniya kawai in sha abina.
Amma kai kazami ne.
Ye?
Kai kazami ne.
Ni na fi
Ka sha nonon tsohuwa kuma ka zo ka sha nonon tunkiya.
To shine madaran aradu ai. In kin yashe miki madaran shanu to shine aradu. Zan kawo miki madaran aradu mai rai.
Kai! Ni ba ban yarda da halin ku na Fulani ba.
Saboda me?
In ana neman azalimi, dolo, santolabi, da gungutaccen mutum sai wa Fulani. Ka san hanyar Kano.
Eh, ina ji.
Kaduna zuwa Kano ba akwai wani da abu da aka get ake biyan tiket ba?
Eh, ƙwarai da gaske.
To Fulani ne ya zo ya biya tiket ya tafi Zaria.
Eh.
Ya kuma dawa ya ga direba ya biya tiket. Ya kuma dawa ya ga direba ya biya tiket, sai ya ce da direban, wai saura kwana nawa ka cika kuɗinka? Sai direban ya ce na me? Wai ta ake wai kuɗin maka yake tarawa a wajen.
Aradu ba haka bane. To shi Bafulatani da zai je sadakar sana'ar din kuɗin ya biya kuɗi shine zaki cewa zai biya ya zai ke yi da sauransu. Ai ya san haraji ne na gwamnati ake biya.
To bari in baka labarin Bafulatani da ya sai da karsana.
To ina jin ki.
Bafulatani ya je sai da karsana.
To.
Ya tattara kuɗin, ya tattara kuɗin, ka san ba ya sa kuɗi aljihu.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sai ya kama mazagin wando irin nan. Kaga haka?
Eh.
Bafulatanin ya samu kuɗinsa sai ya kama shi haka. Sai ya sa sai ya ɗaure. Ya ɗaure, ya ɗaure. Haka.
Ina jin ki.
Sai ya sa a cikin wando sai ya haka.
Eh.
Ka duba aljihunsa ba komai. Sai ya je hawa mota. Sai ya zo sai ya ce kuɗinsa ₦2 ne kacal.
Ina jin ki.
Kuma kuɗin motar ₦5 ne.
To.
Aka ce Bafulatani mota ₦5 ne, ya ce wallahi, ya rantse ya rantse, ya ce shi kuɗinsa kenan har abada ba wani kuɗi.
Eh, wanda ke hannun shi ba?
A kuɗinsa ga baki ɗaya. Ashe ɓarawo ya ga lokacin da ya ƙulla kuɗinsa kamar haka.
Eh.
Sai ɓarawo ya ce, to direba ka bari ni zan cika masa ₦3. Bafulatani ya da ya hau motar banza. Aka shiga mota, ana cikin tafiya sai Bafulatani bacci ya ɗauke shi. Da bacci ya ɗauke shi, shi ma na kusa da shi yana zaune can sai ya ce wayo Allah! Sai Bafulatani ya farka, sai direba ya tsaya, aka ce menene? Sai ya ce yanzu yanzu nan na bacci an sace min kuɗi na. Kuɗin naka da yawa? Ya ce da yawa. Akwai goma goma, akwai biyar biyar, akwai naira naira, akwai ashirin ashirin, na kulle su. Amma ni ban san yawan su ba, amma suna da yawa.
In ji shi ɓarawo ya To.
In ji shi ɓarawon. A'a. Da aka ce a caji, aka tsaya a daji, aka tsaya tsaf, aka sauko da na farko aka caje shi ba ko kobo a cikinsa.
To.
Aka sauko da na biyu aka caje shi ba ko kobo a jikinsa. Bafulatani ya ga da ka an caje na gaba da shi saura shi. Kuma ya ce ba shi fa da ko kobo a wajen hawa mota, ₦2 gare shi. Yana saukowa daga mota sai Bafulatani ya daji da
Aradu ko yi.
Aka ce a kamo shi, ana kamo Bafulatani ana caje shi, ana duba nan sai aka ga kuɗi a kulle. Aka ƙwace kuɗin, aka yi mai duka kuma aka ce tafi. Ya ce wallahi kuɗin sa ne karsa ya zo. Aka ce da kana da kuɗin, ka ce ₦2 gare ka kawai ka hau mota aka biya.
To, aradu kina ji ko? Wannan ba Bafulatani shi wannan. Wannan bare bare shi te wannan.
Wane irin
bare? A aradu bare bare shi. A to in ba bare bare ba Bafulatani ne. To ai azalin shi ne aka yi.
To tsaya. A tashar mota.
Ina jin.
Bafulatani ya je zai sayi lemu da biredi.
Yawwa, banti?
Yawwa.
Ai ƙwarai da gaske.
Ya ce nawa nawa ne wannan biredi, irin manya-manyan biredin nan.
Ba za su kai.
Na ji.
Za ki ƙara. Ni ba mutumin ki ba ne.
Na ji.